Wanda yake tayar min da hankali, yake ɗaga min hankali na, irin hannuna da naje aka tsaga min, aka sa min laya a ciki, wanda ita wannan layar ita ce nake amfani da ita wajen kowace mace na kula sai kaga ta biye mini. To algata malam, tashin hankalin da zan faɗa in mutu in je gaban mahalicci na da wannan layar akan wannan manufar, in je gaban mahalicci na da wannan layar a jikina, bayan na san cewar zuwa wajen bokaye da yin imani da su, matuƙar mutum ya mutu akan haka ba tare da ya tuba ba, layi ne ɗauka wanda ba zai ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba. Malam, hankali na tashe yake, ba na so tadda mahalicci na da wannan layar a jikina, gashi na je wajen bokan nan ma an ce mun ya mutu.
Kai, ya ka don Allah. Yaya mutum yake yin tufka da warware haka? Siye fa kai da ka siya ka biya, aka tambaye ka la'ada, ka sake cire la'ada ka bayar. Ai magana ta ƙare. Kai fa ba jahili ba ne. Da karatunka haka kurum ka tafi ka je, ka san matsayin zuwa gurin boka. Kana gaya mutane fa baka yarda da jagorancin da Allah yake maka ba, da kiyayewa da tsarewar da yake maka, bari ka je wurin wani ya tsare ka. Ka kuma je wai da hankalinka a tsaga, a tsaga, a tsagi naman jikinka a sama, saboda kawai biyan bukatarka, kawai saboda ka biya buƙatar ranka, bari ka je ka yi fito na fito da Allah ta'ala. To wallahi ni da ka zo gurina ba abin da zan iya maka. Ni ma tsakanina da Allah bawa ne da ubangijinsa, shi ne ubangijina, ni bawansa ne. Nan ko kai ka je ka canza Allah da wani. Gware ku wanda ya je gurin boka, ai ka ce kiyaye wanda yake maka ba taka bace, kuma ka je har ma ka aka tsaga nan hannunka aka sa maka wani abu da zai fi baka dama, da zai fi baka sa'a ba Allah ba. Kuma wace irin sa'a ake nema? Wanda za a saba Allah a lalata 'ya'yan mutane, ita fa kake nema. Idan baka da 'ya, baka da 'yar dan uwa, idan baka da 'yar dan uwa, baka da kanwa, idan baka da dan uwa a dangin ku ba ya mace, zaka so a mata abin da kake koso kai ka samu dawwamamme na har abada. To an baka ID card, an baka shaida da certificate gurin Allah, zaka je ga nan a fito ma da shi, eh, sunanka mai azani. Irin abin da ya faru a jahiliya. Duk da haka Allah rahamanu ne, duk da haka Allah rahimu ne. Ni ba na iya shiga tsakanin mutum da Allah, wato bawa da ubangijinsa, ba na iya shiga. Allah shi samar da ni, shi ya san yadda zai da ni, haka kai, haka duk wanda ka gani a doron ƙasa. Don haka in ka tuba gare shi, Allah gafurur rahimin ne, zai iya gafarta ma, amma ba abin da zan maka wallahi. Har ma ka je a tsaga nan saboda kawai ka je ka fito na fito da Allah.
Kalamun yaƙin, kalamun yaƙin, kalamun yaƙin, kalamun yaƙin, kalamun yaƙin. Dai akwai shi akwai tsoron Allah. Kalamun yaƙin, dai akwai shi ana bin Allah. Kalamun yaƙin, dai akwai shi ana tare da Allah. Kalamun yaƙin, kalamun yaƙin.
Kalamun yaƙin.
Ke? Na ki ja cikin wannan daren haka?
Umma, ina son na je wajen Ɗanladi.
Ba na hana ki zuwa wurin Ɗanladi ba? Ba na ce ki rabu da Ɗanladi ba?
Umma, ki yi haƙuri, ki gafarce ni. Ki min afuwa na je na ga Ɗanladi. Ina da maganar da nake so na furta masa a cikin zuciyata. Umma, kai ki manta saura 'yan awanni na bar duniya. Ki banna na je na furta masa abin da ke cikin zuciyata ko zan samu sauƙi a raina.
Kalamun yaƙin.
Shikenan. Na baki wannan dama. Ki je ki furta masa abin da yake cikin zuciyarki. Ko za ki samu salama. Allah ya tsare. Ki je ki furta abin da yake cikin zuciyarki.
Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin. Dai akwai shi akwai tsoron Allah. Kalamun yaƙin. Dai akwai shi ana bin Allah. Kalamun yaƙin. Dai akwai shi ana tare da Allah. Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin. Kalamun yaƙin.
Ladi, menene haka cikin daren nan?
Wallahi Ɗanladi, ba kai saka gujewa ƙaddara ta ba. Saboda ƙaddara ta haɗe take da taka.
Bari in gaya miki. Ke ma baki isa ki guje wa tawa kaddara ba, domin kaddara ta taki ce. Kamar yadda yake faɗar kaddara ki tawa ce. Kuma ke baki isa ki rayu babu ni ba, ina gaya miki.
To tun da har mun fahimci haka, mun gane cewa dukkan mu ƙaddarar juna ne. Kawai abin da ya fi mu je mu samu malamin nan, wanda shi ya zo ya gaya mana wannan saƙon mutuwan ya sa rayuwar mu cikin tashin hankali da barazana. Kawai mu je mu same shi. Duk ma abin da zai faru kawai ya faru, duk abin da zai ce mana kawai ya ce mana.